Da kai nake, wanda baka kyautata wa matarka, sai ta yi abinci ka batta da shi ka ƙi dawowa har sai ta yi bacci, sai ta yi kwalliya tun ɗauri yana gabas sai ya koma yamma. Sai an magana ku ce ba su da kirki. Ka tafi can gurin ƙadangaren bariki, a can ake ganin dariyarka, a can ake ganin walwalarka, a can ake ganin duk wani jin daɗinka, amma a gurin iyalinka ba wannan damar, sai rashin mutunci tsakaninka da matarka. Sheɗan ya shiga tsakaninku. Ka tafi can inda ba tsarki ba tsafta, kana dariya, kana ba su farin ciki, kana saɓa wa Ubangiji, ka yi watsi da amanar da Allah ya baka. To wallahi ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah, ka riƙe amanar da Allah ya baka. Wani zai ban matarsa buƙatar 50,000 ba ta iya cewa ba ni ba, ya ɗauka ya bata kuma yana da shi. Amma ƴar iskarsa, ƴar da suke lalata ce masa ina son miliyan 1, zai ɗauka zai bata. Ka ji tsoron Allah. Za ka mutu, za ka tadda Allah. Wannan matar da kake rainawa ita ce suturarka. Ita ce za ka mutu ta maka addu'a. Ita ce za ta kula maka da ‘'ya'yanka ko da ranka ko babu ranka. Amma waccan ba kai kaɗai ba ne ba. Kuma duk wanda ba ku haɗu da shi a tafarkin Allah da manzon Allah ba, wallahi ba abokin arzikinka ba ne. In kana da shi ne kake da rana a gurinsu, in baka da shi wallahi ba isa ta kalle ka ba wallahi. Ku komo ga Allah maza, ku ji tsoron Allah. Mata sai da haƙuri, sai da lallashi. Mu ma Allah haƙuri yake da mu. Yanzu nan yawace yawacen malaman ba ga mata ba ga maza ba. Mazan ma yanzu yi suke yi.